Rahmatullahi ta'ala barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, ina muku fatan alkhairi jina ta musamman daga nan TV Dan Bari Bari TV. Insha Allah ina muku fatan alkhairi. Muna tare da baƙon mu, mawaƙi ne na soyayya kuma ɗan soyayya ne ma a zahiri za a ce insha Allah. Ka gabatar wa masu kallo sunanka da
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Sani M Zamani. Ni Sani M Zamani, sai na ce muku haifan region kin Maradi ne.
Nijar kenan.
Eh, na yi a cirikina na ƙare a wani ƙauye mu da ke nan cikin jihar Maradi. Bayan haka na fara tunanin yin waƙoƙin soyayya, ko kuma ce dai waƙa dai, harka waƙa. To, har ta kai ni ga zuwa Nigeria, amma duk da haka dai ban daɗe ba. Kuma yau gashi Allah ya sa ni ina nan a Libya, birnin Tripoli, insha Allah, babban birnin wannan ƙasa ta Libya.
Asma kenan.
To, abinda zan iya ce masoya, ni dai a haska ni dai a TV dai sai na ce baƙo ne. Amma dai a harkar WhatsApp, sai Instagram da sauransu, ni ba baƙo ba ne ba. Kuma sakamakon abin da ya sa ni na kasance baƙo ne, to na ƙudiri abin da lokaci da daɗewa, amma ka san shi yanda ɗan adam yake so ba haka yake samu ba, sai dai abin da Allah ya so.
Lokaci bai
Tilas muna so ba ma so mai haƙuri, to Allah ya ƙara mana haƙuri.
Amin summa amin. Malam Sani, da ka fara waƙoƙi, ka fara waƙa ne a ɓangaren soyayya ko kuma ka fara waƙa ne a ɓangaren yabo ko kuma wani jan kunne wanda zai kaga wani abu cikin wata ɓarna a cikin al'umma ka fara?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni gaskiya na fara waƙa ne, na fara shi ne akan abubuwan da suka dame ni a rayuwa, saboda ka san dukkanin ɗan adam ya fuskanci ƙalubale da dama a cikin rayuwarsa. To, na fara waƙa ne akan abubuwan da suka damuna a rayuwa, kuma daga baya na zo ina rubuta har na soyayya. To, yanzu dai musamman ni sai in ce maka dai fannin nanaye ne da abubuwan da dai suka shafi rayuwar ɗan adam da harkokin makaranta, wannan na rera waƙoƙi a kansu.
Kansu.
Eh, amma waƙa ta sai ta kasance dukkaninsu kamar irin ta soyayya ce, ban taɓa rera wata rap ba dai a cikinsu ba, amma kuma shi ma zan iya, sai dai ban fara ba ne ba.
Ta ɗan Ka ce dai ka sa hannu a jika su Nura M Inuwa, su M Sharif kenan ko?
Eh To, insha Allah bi iznillah ina yin tunanin haka, sai dai kawai shi ka san sauri baya kawo komai, sai dai lokacin da Allah ya yi ɗaukakan mutum ta zo, a lokacin nan ne take, kai ba za ka iya kawo insha Allah.
Mahaƙurci mawadaci insha Malam Sani M Zamani, kana da shekara nawa a yanzu?
To, ni dai a yanzu sai na ce dai zan iya cewa dai kimanin shekara 27.
27. To, masha Allah. A yanzu waƙoƙin da ka taɓa shiga studio ka rera waƙa a shekarun baya?
A shekarun baya, nan da shekara 4, na taɓa shiga wani studio a Maiduguri.
A Nigeria kenan.
Eh, a studio da ake kira Open Theater. To, na taɓa zuwa na rera wata waƙa ta makaranta. Insha Allah. To, bayan haka nan ne sai Allah ya nufin tahowata, kawai ban tsaya ba, na taho na zo har Allah ya nufin zuwa na wannan ƙasa ta Libya.
To, da za ka shiga studio, kafin ka shiga, ko a ɓangaren 'yan gidanku ko ɓangaren abokanka ko ɓangaren aljihunka, ko kuma da ka shigo studiyon da kai da masu kiɗin ko kuma masu studiyon, wace irin matsala ce ka fuskanta?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni dai gaskiya da na tashi tafiya studio, na je shi ne dalilin wani mai gidana da ake kira Bamai. To, shi Bamai ma'aikaci ne a harkar bank. To, shi kuma gaskiya mun saba da shi sosai, shi ne ya yi ma hanyar zuwa na gani waɗannan masu studio. Amma da na je gunsu, shi da ya yi min hanyar da za na kasance ɗan ƙungiyarsu, domin zan yi rijista na biya kuɗi wanda dukkanin lokacin da na zo za su koya min kiɗa, su koya min komai. To, har na je zan je na kai kuɗin na yi komai, kawai wani ɗan al'amari ya faru a gida, shine kuma sanadiyar wannan abun shine har ya yi nufin zuwa na a nan ƙasar Libya.
To, kamar da ka je ka sha wahala wajen hawa studio ko kuma dai baka ba su wahala ba? Dan akwai wayanda in suka zo fa na gaya ma Kamar za a ma gawa wanka, a juya nan, a juya nan, a juya nan, da ƙyar a samu.
Gaskiya ko ɗaya, saboda su gaskiya suna yin mamaki a yanda na zo studio na rera waƙa ta hau kiɗan ba tare da na an tsaya ba ko so ɗaya ba, an sabke ko wani abu ba, har na yi ta na ƙare ta ba. Su ma suna mamaki tunda sun sa cewa ni ba ni dama tsohon mawaƙi ne, na daɗe ina waƙa.
Ka ɓoye musu ne suke ganin.
Eh, na ɓoye, amma na ce musu ba haka ba ne ba, kawai ni ban taɓa zuwa studio ba sai yau.
Kawai ana sako kiɗin kawai sai ka jefa waƙar.
Eh, kawai ko da ma suka ce min dai kai yanayin da yanda zai suka sa ni ma a cikin abun nan, to kawai ko da ma kiɗin ya hau da ya je daidai inda za na fara waƙa, kawai haka na fara ta na tafi. Kuma ni ban tsaya ba, ban canza wata murya ba ko wani abu ba, sai na kai daidai daidai inda zan tsaya.
Daidai rubutunka.
Eh.
To a gurguje, kamar ku mawaƙa kukan sa wani bai fuskanci soyayya ba zai fuskanci soyayya, kuma wani baya soyayya ta dalilin ku zai fara soyayya ta dalilin iya jin waƙoƙi na soyayya irin wannan. Kamar wacce irin fassara ce zaka ma mutane soyayya, kamar wani irin ginuwa ne yake a jikin mutum ta yadda mutum zai san? Ka san akwai wasu wanda kamar akwai suna son abu kuma amma ba za su iya ganewa soyayya ce take damun su ba. Kamar wasu irin kamar bayanai ne wanda kamar mutum ya shiga soyayya wanda kamar yake ji a rayuwarsa? Wani irin ƙarin haske ne kake so zaka ba wa masu kallo?
To, Ita soyayya gaskiya ta ƙunshi abubuwa da dama. Saboda wani lokacin mutum yana shiga soyayya ne saboda ko da shi bai yi niyya ba, idan ana takura mashi, wani wata ko wani zai ɗora faɗa maka kalamai wanda kai ma ya kamata ka gane cewa yana son ka ne, za ka kyautata mishi ko ba ka soyayya. Dole ne wani mutumin nan idan yana yi maka wasu abubuwa, kai ma za ka. Ita soyayya ma farkonta tana ginuwa ne a lokacin da mutum yake kyautata maka. Idan mutum ya ce yana ƙaunar ka, idan har dai ba ya wuce ajinka ba, to lalle a wani lokacin shi wannan ƙaunar tana iya juyawa ta zama soyayya. Kuma ka gani shi so abu ne wanda idan wani lokacin wani ma da farko shi baya tunanin zai faɗa sa, amma a lokacin daga baya shi ma sai ya tunanin ta ya aka yi son ya kama shi. Da kaɗan kaɗan nan ne shi so yake shiga mutum wani lokacin. Kuma wani lokacin idan mutum ne ya gani da idonsa ya ga yana so, to lokacin nan ne zai yi mishi kamun da bai abin nan ba. Amma kamar haka dan gaisawa da sauransu, son yana iya shigan mutum ko shi baya soyayya a lokacin da baya taɓa tsammani, bai tunanin abin zai kama shi.
To a gurguje, alal misali kamar mutum zaka ga a yanzu da zamani ne ya ɗan zo mana, zaka ga mutum yana wata ƙasa, ita tana wata ƙasa, a haɗu a ɓangaren group ko kuma a ɓangaren dai zaka ga irin su Facebook irin wannan, sai kuma a zo ana soyayya. Kamar akwai wani bambanci ne mai tazara, kamar wasu abubuwa wanda suke da kamar bambanci kiloluka abin nan da yawa tsakanin soyayyar WhatsApp kuma da soyayya wanda take kamar wuri guda? Bambancin sa yana da nisa sosai ko kuma a'a, mutum kawai zai iya ji kamar suna tare, a'a, ko kuma akwai bambanci sosai tsakaninsu da ɓangaren kamar Facebook da isin irin waɗannan abubuwa?
To ni a ganina, a gaskiya ni a yanda na fahimta, amma ka san kowa da kalar fahimtarsa. To ni a ganina soyayya ta WhatsApp tana da bambanci da wacce za ka yi a zahiri. Saboda gaskiya soyayya ta WhatsApp, idan ni dai a ganina ba a tunanin wani ba, ita ce ake kira baɗi bare. Yau ne za ka tunanin kana son mace, tana son ka, yau kun fara soyayya, amma gobe ko a cikin group wani gaye zai zo kuma ya taka maka birki ta daina son shi, ko kuma kai wata yarinya ka gane ta ka daina son ta. Ka juya lamarin soyayya WhatsApp ya fi canza, saboda kaga wasu suna yin soyayya har a yi alkawari, amma kuma tana ganin shi dai a WhatsApp ko hoton shi ko wani abu, kuma daga baya ta zo ta duba ta gani wannan abubuwan da yake faɗi duk shirme ne, ba haka nan ba ne abun. To ka gani abubuwan shi yake sa ana samun matsala. Amma na ga mutane da dama waɗanda suna shiga wani yanayi sosai na ƙunci a yanayin a sanadin soyayyar WhatsApp. Amma ni dai a tunanina, shi yasa kawai ni a yanzu babu wani, ina dai gaisawa da mutane, amma ba na ce maka ni ina da wacce nake so muna yin soyayya da ita a WhatsApp.
To wace irin shawara zaka ba ma kamar matasa wanda suke musamman kamar yadda muke Libya nan, mun san irin jokin Libya, kamar matasa kamar 'yan mata haka a social media suna ƙorafi Kamar suna cewa 'yan samari na Libya da an shiga group, in babu mace ma ba zama suke a ciki ba. Idan kuma mace ɗaya ta yi magana, kowanne zai riƙa huddo lambar ta ta gefe iya magana da ita, ko kuma idan suka gama a Facebook za su riƙa cewa, "A turo min lamba ka, turo min lamba ka." A su kamar a matsayin ka na matashi, irin wannan ana yin su ne ko kuma su 'yan matan kamar suna musu ƙazafi ne irin wannan?
A gaskiya ana samu. Akwai wasu matan su ma suna da kowa da halayyarsa. Don saboda ba za a kira ba a ce ba wasu ne ba, to wasu suke ɓata wasu suna. Don a gaskiya akwai wasu inda gaskiya mafi yawanci dai a cikin dai waɗanda dai muka san ana harkoki da su, da mutanen Saudiya da mutanen Libya da Niger, Nigeria da dai Afirka kamar su Cameroon, Chad, Nigeria, Benin da sauransu. To gaskiya a waɗanda suka fi wannan abubuwan, to gaskiya mafi akasari wanda ni na fi ganin ana cewa da ka shiga group mata su ɗora cewa ɗan Libya ne. To gaskiya 'yan Libya sun fi yin ƙaurin suna a game da wannan abun.
Suna yi ko kasafi ake musu?
To wasu suna yi, amma wasu ba sa yi. Saboda dukkanin to Cikin 100 kashi 70 za a canyi wa kashi 30 ne za a samu na kirki.
Cikin 100 kamar kake ganin suna iya cinye nawa? 70 ko
Kuma ni kiran da za ni ga masoya daga maza har mata, a gaskiya idan mutum ya shirya soyayya, idan shi mutumin kirki ne, to a gaskiya soyayyarsa kada ta wuce, idan dai har da gaskiya yake yi, ko yarinya ce ko namiji, idan an fara soyayya kar ta wuce ta wata ɗaya. Kawai ai zancen aure idan dai har akwai shi. Amma idan da soyayya za ta ɗau dogon lokaci, to ba wai wannan ba, ko ta zahiri ce, wani lokaci sai an samu matsala.
Takan iya rushewa.
Eh, za a fuskanci wani abu. Saboda a yau kai ne gaye a garinku, ana ji da kai, babu wani wanda ya kai sama da kai. Amma idan dai har aka samu soyayya ta kai shekara 2, akwai lokacin da wani gayan zai tasa gabanka, ya je wani wuri ya yi nema, ya dawo a gida.
Shekaru.
Wannan lokacin wannan yarinyar ta gane shi ta juya maka baya.
Wace shawara za ka ba wa matasa wanda suke shigowa cikin group su ɗauki lambar 'yan mata suna tura musu wani karti? Kamar wace irin shawara za ka ba su kamar ko kuma akwai wata hanya wanda za a yi bincike a gane cewar wagga matar aure ce ko ba matar aure ba ce, ko kuma yaudara ce take yi? Wace irin shawara ce za ka ba wa irin wa'innan matasa masu tura ma 'yan mata karti?
To, ni a ganina su dai ka san kowa da kalar ra'ayin shi. To, ka gani wacce aka turawa karti, wadda ko kuma wadda kuka yi alkawari har ta san kana kashe mata kuɗi, ya kamata a ce abun nan ta ɗauke shi da muhimmanci ne kuke yin soyayyan nan, ba da yaudara ba. Ta ce kuma ta ɗora duk wanda ni dai a tunanina, ba a tunanin wani ba, ni duk wanda na san ranar shi, to gaskiya ko me aka yi bani iya juya mishi baya, sai dai na baiwa Allah zaɓi. Zan iya baiwa Ubangiji na zaɓi idan abin da Allah ya nufa da ni, to na san wannan shine mafi alkhairi. Kuma duk kan yanda na faɗa a wani yanayi, to wanda na saba da shi, na san ina na san ranar shi, ba zan taɓa juya mishi baya ba har in kai shiga ƙunci ba. Shine nake so na kira matasa da su gane wannan abu.
A gurguje, faɗa a soyayya ko hushi ko jin haushi a soyayya ya halitta ko bai halitta ba?
To, a gaskiya masoya, soyayya sai da haƙuri. Dukkanin yanda kake ganin ɗan adam yana yin rayuwa a soyayya, ya ce shi fushi ba nan masoyi ba ne ba. Shi duk lokacin da kuka daɗe, komi soyayya da ke da kwai tsakaninka da ɗiya mace ce ko ɗa namiji, to akwai lokacin da dole ne in baka da haƙuri mutum ba zai taɓa kaiwa cin riba wannan abun ba. Gaskiya za a samu matsala.
A gurguje, ka shigo da wata waƙa wanda kake da albishir kin wa masoyanka, kamar wanda zaka rero ta kwanan nan, wanda dai babu, akwai ta a ƙasa a rubuce amma kuma ba ka rera ta ba.
Eh to akwai, misali ka san ni ba na daɗe ban hau studio ba, amma akwai waƙoƙi waɗanda na rubuta su. Kamar tun da yanzu fannin masoya ne, zan ɗan rera masoya kamar irin waƙoƙin da nake so insha Allahu nan gaba na nishaɗantar da su akan soyayya. Ina cewa: Habata soya ki ceton raina, kike sanya har raina yake yin ƙuna. In ba ke kin san mun ba zan iya jurewa ba, tafiyar mu ba ke ba zan yi rayuwa ba.
Cece ni dukkan al'amari na ba, inda ke saka ni hali na wuya kin zamba.
To yayi, yayi, yayi. A gurguje, kamar iyayen 'yan mata ko kuma su samari, kamar wanda suke cewa dole ne ga wanda muka zaɓa maka, wance dole ne ki auri wane. Kamar wani irin jan kunne za ka ba masu uwayenmu, kamar idan suka yi hakan? A'a, kamar misali yana da kyau idan suka ma ɗansu kamu, su gama su su yi masayar kalamu, saboda tana yiwa wannan zai kawo musu fahimtar juna. A'a, ko kuma kawai a yi aure haka nan kawai lokaci guda, kamar wace irin matsala take haifa?
Ni dai a ganina, a tunanina ya kamata iyaye su bar iya su zaɓa abin da suke so. Kuma idan da akwai shakuwa tsakanin yaro da yarinya tun kafin ma su uwaye su tambaya, sun duba sun gani wannan akwai, to babu matsala. Amma dai haka a kamo wannan a jawo wannan a haɗa a ce kawai auren gida ne ko wani abu, gaskiya idan babu soyayya to za a fuskanci matsaloli sosai waɗanda su daga baya har su iyayen za su fuskanci matsala, za ta zo ta shafe su. Amma ya kamata mutum a bar shi da abin da yake so, tunda musulunci ma bai hana mutum ba ya zaɓa abin da yake so. To kenan ka gani bai dace ba a ce mutum ba sai a ɗauko wanda kai ya maka bai maka ba a ce a gama ka da shi. Ina.
To Malam Sani, mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi insha Allah. To masu kallo, kun ji dai bayanai daga matasa dai, kuma su ne dai mawaƙa wanda suke kawo soyayya cikin al'umma su shimfiɗa wanda kowa ya hau saman ta ya amfani da ita insha Allah. Malam Sani M Zamani, mun gode, mun gode insha Allah.
Allah na gode sosai, Allah ya ƙara haɗa mu da alkhairi.
insha Allah Ne muku godiya.
Kuma Allah ya ƙara mana hazaƙa akan abubuwan da za mu kawo na nishaɗantar da masoya maza da mata da suke kallon mu a cikin wannan tasha tamu
mai suna Ɗan Bare Bari.
Mai suna Ɗan Bare Bari TV. Za ku ɗora samun mu a koda wani lokaci insha Allah, domin za mu ɗora zuwa muna kawo muku tambayoyi abin da ya shahi ra'ayin matasa da dukkanin fannin rayuwa ta duniya yanda take kasancewa.
Da su aure a waya da WhatsApp da wasu dai irin wannan
abin da dai yake ɗaure ma wasu kai, insha Allah za ku ɗora gani fassarar su da dukkanin abubuwan da ana yin su ne, amma
wanda kuma yake ji kamar akwai wani ƙarin bayani ko kuma iya da wata gudunmawa wanda zai ba da a rayuwar mu kamar ta zaman Libya, wanda kamar ake mutum matashi ya zo ya yi ta tura ma gida kuɗi kawai, idan ya je gida, gidan babu labarin komi, ko kuma da irin ake aure a waya ko kuma irin wannan dai, kuma mutum zai iya samu akan wannan namba wanda yake rubuce insha Allah. Mun
Mun gode sosai, muna yi muku fatan alkhairi maza da mata.